Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجاءه قومه يهرؤون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. وجاءه قوم يهرؤون إليه. Ubangiji yana ba annabi labari, yana ba mu labari cewa mutanen Annabi Ludu kafiran nan wanda suka zo wajen samari baƙi, sai suka zo suna sauri suna gaggawa, an samu baƙin samari kyawawa za a yi liwaɗi da su. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'ati, kuma an riga an sani dama aikin su ne tuntuni aikata miyagun ayyuka irin waɗannan na liwaɗi. Na? Ya zo shigo musulunta. An sani dama aikinsu ne aikata miyagun ayyuka. To, zo nan kusa, ba ka jin Hausa? Kai haka ta hannunka. Ka ce, La ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah,
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam, Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi Wa rasuluhu.
Abin da ka faɗa a cikin translation na wannan larabci da muka yi, ma'anansa ka yarda tun daga zuciya har baki Allah shi kaɗai ne, shi ya yi komi, shi ya yi kowa, shi ne ubangijin komi da komai, shi ne mai mallakan komi, kuma shi ne ya aiko annabi Muhammad da wannan addini sallallahu alaihi wasallama. Kuma ka ce ka tabbata Yesu ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, yadda Allah ya halicci kowane jinjiri a cikin uwarsa ya jefa masa rai, ba uban jinjirin ne yake sa masa rai ba, haka Allah ya halicci wannan babban mutum a cikin Maryamu ya jefa masa rai. Allah ba uban kowa ba ne, ubangijin kowa ne. Yadda Allah ya yi mu da uwa da uba, ya yi Adam ba uwa ba uba, ya yi Hawwa'u da uba ba uwa, haka ya yi Isa yana da uwa ba shi da uba.
What you have said, the translation of what you have said in Arabic is that you have believed in the oneness and the uniqueness of God, and that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is one of the prophets of God. He is the seal of the prophets. And also, God did not beget any son. What you have said is that from your own heart down to your tongue, that God is one. Prophet Muhammad is Allah's apostle. And Jesus Christ, the Christ Son of God, God has created him as he has created everyone, and he has infused his own soul Into the womb of his mother, that is Mary, as he used to infuse the soul of any creature in the womb of his own mother. God did not beget anyone, God is the creator of anyone, and he
وجاءه قوم يهرؤون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. Mutanen Annabi Lutu sai suka zo suna gaggawa zuwa ga waɗannan samari. Wa min qablu, kamun samarin nan su zo, dama aikin su ne, kanu sun zamo ya amaluna sayyi'ati, suna aikata miyagun ayyuka na liwaɗin nan, wato hawan maza ta dubura ɗin nan, sun riga sun saba da wannan. Qala ya qaumi haula'i banati hunna atharu lakum. Annabi Lutu sai ya ce, haba jama'a, haba jama'a, ga ƴaƴana mata ai sun fi tsarkaka gare ku. Wato ba yana nufin ƴaƴansa da ya haifa ba, dukkan ƴaƴan matan gari ƴaƴansa ne, tunda shi annabi ne, annabi uban kowa ne a ƙasa. Yana nufin matansu, kamar yadda wata aya take fassara wannan wuri, tana ce atatuna dhukrana min al'alamin wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, shine banati din. Wato kamar dai ka gamu da dattijo ya gamu da wani saurayi mai mata biyu, ba shine uban matansa ba, ce gidan lafiya, ya ƴaƴan nan nawa, ya jikokin nan nawa, don ya jawo hankalinsa ya nuna shi ma surukinsa ne, ya ƴaƴan nan nawa, ya jikokin nan nawa. Ba wai na nufin wato su kama ƴaƴansa su yi lalata da su ba ne, a'a, abin da ya guda kenan ai, kuma ƴaƴansa ba za su ishi gari gaba ɗaya ba. Saboda haka matan waɗannan kafiran ƴaƴansa ne a matsayinsa na annabin wannan al'umma. Banati, ƴaƴana mata da kuke aure da su a gari, ai sun fi. Allah bai shirya maza don a yi jima'i da su ba, a'a, ya shirya mata ne musamman don a yi jima'i da su. Saboda haka Allah yake cewa wa tazaruna ma khalaqa atatuna dhukrana min al'alami. Abun mamaki, yaya mutum zai kama namiji dan uwansa ya ce zai jima'i da shi, wanda ba a shirya haka ba tuntuni, babu wurin yin haka din a jikinsa, sai dai wani ramin fidda kashi. Atana dhukrana min al'alami wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kuma ku bar abin da Allah ya halitta muku a jikin matanku wanda an shirya abin musamman don wannan abin, wanda su gonaki ne wanda an shirya don a yi shuka a wurin, aje a shuka inda babu ƙasa, kar ku yi haka. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Qala ya qaumi ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi. Don Allah ku koma wajen matan ku, ƴaƴan nan nawa, abin da kuke so duk ku yi da su, su ne aka shirya yin wannan do, aka shirya musu wannan abin, ba a shirya a jikin maza ba. Don Allah ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni, kada ku kunyata ni fi dhaifi game da waɗannan baƙin nan nawa. Dan Allah kada ku ci min mutunci, kada ku kunyata ni wajen baƙin nan nawa. Alaysa minkum rajulun rashid, Allah cikin ku nan duk ba wani mai hankali wanda zan yi magana da shi ya taimake ni akan ku? A cikin ku nan duk ba wani mai hankali wanda zai taimaka mini ya ba ku haƙuri ku koma wajen matan ku, ku bar min baƙi na? Alaysa minkum rajulun rashid?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قالوا sai kafiran nan suka ce masa, kad alimta ma lana fi banatika min hajati, min haqqi, wato min hajati. Kai ai ka riga ka san dama yanzu mun daina maganar harkan mata, ba mu da wata buƙata game da mata, kuma kai kan kai ka san wani abin da muke nufi, ka san abin da muke nufi, ba mata muke nufi ba, maza muke nema ba mata ba. Kai ka riga ka san gaba ruwan mu da mata. Wa innaka kai la ta'lam, wallahi ka san ma zai da abin da muke nufi, maza muke nufi ba mata ba.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قال sai Annabi Lutu ya damu, ya nuna damuwa, yana cewa law anna li bikum quwwatan, wallahi da ina da wani ƙarfi a garin nan wanda zan yi kururuwa mutanen nan su zo su taimaka mini, da na yi an kawo mini gudunmawa, wani ƙarfi wanda zai zo ya taimake ni. Aw awi ila rukunin shadid, Ko kuma in kirawo, ina da wasu dangi masu ƙarfi in kirawo su zo su taimaka mini da na yi.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فاسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فاسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. To duk wannan gwagwarmaya da ake yi, Annabi Lutu bai gane mala'iku ne ba, yana tsammanin mutane ne samari kyawawa. Sai suka fito masa a fili da suka ga damuwarsa, har yana cewa yo Allah, ina zan samu wani dangi mai ƙarfi wanda zai zo ya taimaka mini, ina zan samu wani ƙarfi? To sai Allah ya kawo ƙarfin. Suka ce ai Lutu kana da ƙarfi, mu mala'iku ne ba mutane ba ne. Inna mu rusulu rabbika, manzannin Ubangijinka ne, mu ne ƙarfinka. Fadamasna a'yunahum fazuqu azabi wa nuzur. Daga nan sai mala'iku suka fiffesa wa idan kafiran nan tofi, sai suka makance tun daga nan aka soma da su. Inna rusul rabbik lan yasilu ilayka, ba su da iko su isa wajenka. Fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl, za mu baka shawara a daren yau ka gayyaci dukkan iyalanka da ‘ya'yanka da duk wanda suka musulunta, ko da yake Ubangiji ya gaya mana wanda suka musuluntan ba su da yawa, kamar yadda ya ce Nuhu wa ma amana ma'ahu illa qalil, nan ma da ya ce qala fa ma khatbukum wa ayyuhal mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin fa akhrajna man kana fiha min al mu'minin fa ma wajadna fiha ghayra baitin min al muslimin. Gida ɗaya kawai na musulmi, duk garin gaba ɗaya gida ɗaya ne kawai na musulmi. Shi kenan ce muna gaya maka yau da daddare da kai da iyalanka, banda matarka kafiran nan, da kai da iyalanka da dukkan musulmi ku fita ku bar garin nan. Shikenan suka fita suka yi nesa da garin wajen kawan kusan mil 40. Yaushe yaushe za mu kifar da garin ne yaushe? Sai aka ce da asuba. Sai Annabi Lutu ce ni na son abin da ya fi aka sauri, ina son a yi da gaggawa. Suka ce haba Lutu, alaysa subu bi qarib, shi asubahin mu ai kusa ne, asubahin ba kusa ba ne, ai kusa ne.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل. Da lokacin halakar da su ɗin ya yi, asubahin ɗin ta yi, to sai ya fita. Aka ce a cikin suratul Hijr aka ce wata bi adbaran, dukkan mutanen naka ka sa su a gaba, kai ka bi bayan su, ka sa su a gaba, ka ce wala yatuyinkum ahadun, kar kowa ya waiwaya, kar kowa ya waiwaya. Falamma ja'a amruna ja'alna ali wala minkum ahadun illa imra'atak innahu musibu وجاءه قوم يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فاسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد. Ku fita tare da jama'anka da iyalanka, ku bar garin nan, kar kowa ya waiwaya daga cikinku. Wala yaltafit minkum ahadun illa imra'ataka, sai dai matarka. To a nan an yi khilafa, aka ce to ita matar ta fita tare da su ne da yake an hana waiwaye, ta waiwaya ta halaka, Ko kuma a tun da wuri ba a tafi da su ba ne, to duk dai yadda aka yi dai ta halaka. Illa maratu qaddarnaha min al-ghabirin, Allah ya sanya ta daga cikin wanda suka halaka. To shi kenan, wala minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum. Domin yadda lamarin yake, matarka abin da zai samu kafiran garin nan zai same su ne tare da ita, tana daga cikin kafirai. Inna mau'idahum as-subh, alƙawarin da aka yi na harkar da su dai asubahi ne. Alaysa subhu bi qarib, asubahin kuma kusa ne zai zo. Falamma ja amruna ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. Lokacin azabar da yayi asubahi din kenan yayi, su kuma waɗannan sun fita sun bar gari. To da suka bar gari sai aka cicciɓo garin, garurukan guda biyar ne duk gabaki da aka ɗaga sama, sai da suka je can aka yi can kusa da sama, har ma aka ce mala'ikun sama suna jin kukan carar zakara na wannan garin, amma wanda yake bacci bai ji komi ba, ba wanda ya girgiza don ɗauko garin. Aka ɗauke su a hankali sai aka sama, sai aka kifar da su cap cikin wuta, aka kifar da garin. Dama ai haka suke yi, suna kifar da mutane ne, ai kifar da mutane suke yi su lalata da su ko. Dama aljaza'u min jinsil amal, kullun yadda kake yi in Allah ya zo sakamako yadda kake haka zai saka maka. Sai aka ɗauke su sama aka kifar da su, da yake suna kifar da mazaje. Aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. Bayan an kifar da su sai aka yi ta jifan su da duwatsu tsakonkwani ƙonannu, wato ƙasa ce wadda aka ƙona ta ta zama tsakuwa, tsakuwar kuma ta zama ta wuta. Aka bi ana jifa, aka bi su da jifa a cikin wutan ma aka yi musu hadirin wuta bayan an kifar da garin. Ko wayannan duwatsu idan Allah ya sa wani mutum ya yi tafiya ne yana wani gari ma, to dutsensa zai bi shi halakar da shi duk garin da yake a wannan lokacin. Duk inda suke an halakar da su, an gama da su. Wa amtarna alaiha, akan wannan gari sai muka yi musu hadirin hijaratan waɗansu tsakon kwani min sijilin na daga ƙonannen taɓo.
منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Mandudin musawwamatan inda rabbik wama hiya min az-zalimin biba'id. Wa'annan tsakon kwani a jere muka saukar da su a kansu, musawwamatan kuma kowace tsakuwa an mata alaman wanda za ta buga, kowace tsakuwa an mata alamar wanda za ta buga, kuma wannan alama za ta nuna wannan tsakuwa daga Allah take ba daga duniya ba ne. Mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Wannan alƙariya ta Annabi Ludu ko wannan jama'a ta kafirai ta Annabi Ludu ba ta nesa da azzaluman garinka, ai suna nan. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil-layl afala taqilun. Ai kullun garin su kusa da garinka ne Makka, su mutane ai sun san garin, kullun in za su je Sham ai ba ta garin suke bi ba, ai garin baya nesa da garin azzaluman mutanen ka ɗin nan. Wannan fassara kenan, wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. A wata fassara kuma irin wannan halakarwa yana kusa da kowane azzalumi in bai bar kafircinsa ba, yana kusa da shi irin wannan halakarwa. Ainihin wayannan mutane na Annabi Ludu ba taɓa yin sabon Allah irin abin da suka yi ba, kamun su su soma ba wanda ya soma, su ne suka fara yi. Namiji dai ya hau namiji ɗan uwansa wai yana sha'awarsa ya bar mace, to su mutanen Annabi Ludu su ne kawai suka ƙirƙiro wannan kafirci. Kuma ko dabbobi ba sa yin wannan, ko dabba ba za ka ga jaki ya yi jima'i da ɗan uwansa jaki namiji ba, ko taure ba za ka ga yana jima'i da taure ɗan uwansa namiji ba, ko rago, ba dabba da take irin wannan. Duk mutumin da ya lalace ya zama yana liwaɗi, wato yana yin jima'i a cikin duburan maza, to ya lalace har ya fi dabbobi lalacewa kenan. Ya lalace har ya fi dabbobi lalacewa kenan. Saboda haka ne Hukuncinsa a musulunci, mai yin liwaɗi, hukuncinsa ya zama, akwai hadisin da yake cewa man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtuluhu waqtulul maf'ula bi. Duk wanda kuka samu yana aikata aikin mutanen Annabi Ludu, wato yana yin jima'i a duburan namiji dan uwansa, ku kashe shi na saman, ku kashe na ƙasan ma. Annabi ya ce a kashe na saman, a kashe na ƙasan ma. Babu sharaɗin cewa ya taɓa yin aure ko bai taɓa yin aure ba, ba kamar na zina ba ne. Na zina za a lura shi mutumin ya taɓa yin aure, a yi masa hukuncin wanda ya taɓa yin aure, jifa kenan, jefewa. In bai taɓa yin aure ba, a yi masa hukuncin samari wanda ba su taɓa yin aure ba. Amma liwaɗi kashewa kawai za a yi. Sannan wannan hadisi kenan. A zamanin Sayyidina Abubakar, Khalid ibn Walid, inda aka tura shi zai shugabancin ƙasa, ya rubuto takarda zuwa Sayyidina Abubakar, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ga wani abu ya faru, akwai wani namiji a wuri kaza ana jima'i da shi yadda ake jima'i da mata, menene hukunci? Sayyidina Abubakar sai ya kira taron sahabbai, ga wasiƙa da Khalid ibn Walid, ga abin da yake faɗa cikin wasiƙar, menene hukunci? Sayyidina Ali ya fara yin magana, yace wannan abu, wato wata al'ummar da ta fara yin wannan abu guda ɗaya ce, ita ce al'ummar Annabi Ludu, kuma kun ji yadda Allah ya yi da su. Wannan mummunan saɓo ne, maganin wannan mai wannan abu a ƙona shi yadda aka ƙona mutanen Annabi Ludu. To dai sai aka tabbatar da wannan shine hukuncin ƙonawa, wato ijtihadi ya shigo kenan. To waɗansu daga cikin sahabbai suka ce abin da za a yi wa mai liwaɗi, a hau da shi sama wani bene ko wani dutse mai tsawo ko wata bishiya mai tsawo, a kama kafafunsa, a jirkita kansa ya ƙasa, a jefar da shi ƙasa, a ta binsa da duwatsu kuma ana duka. Domin haka Qur'ani ya ce ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. To wannan suka ce a'a, tunda annabi ya ce faqtuluhu waqtulu maf'ula bihi, ku kashe shi, ku kashe wanda aka yi aikin ma da shi, to a kashe kawai da takobi. Waɗansu ko suka ce a'a, to tunda yake ilaji ne, wato zakari ne aka sa a cikin wurin da ba a yadda a sa shi ba, to a masa hukuncin zina, in ya taɓa yin aure a jefe shi, in bai taɓa yin aure ba a yi masa hukuncin samari. To wannan abu dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da mutan da suka yi na muni, mutanen al'ummata sai an samu irin wannan munin a cikin al'ummata. Yanzu mutane sun yawanta faɗi cewa irin wannan abu yana faruwa wurin waɗansu musulmi. To duk wanda irin wannan abu ya faru gare shi, ya tuba wa Allah, ya san fa Allah zai masa azaba mummuna, zai fishi da shi. Abu ne wanda yake in ana faɗin zina sai a kawo shirku, tsafi, shine ake kawowa kusa da zina, a kawo kisan kai kusa da zina. To kuma an tabbatar da liwaɗi ya fi zina muni a wurin Allah. Saboda haka musulmi su tuba, wanda irin wannan abu yake faruwa wajen su, su tuba, su jefar da wannan abu na fishin Allah, su komo wurin da Allah ya yarda. Nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anni shitum. Allah ya ce na halitta muku mata ne don su zame muku gonakinku. Gonarka duk lokacin da kaga dama zaka je gonarka, ba wanda zai ce a ai lokaci kaza ake zuwa gona. Kuma duk ta inda kake so zaka shiga gonarka. Manzo Allah yana ce ittaqul dubura wal haidata. Matan ku kam naku ne duk yadda kuke so ku yi da su, sai dai a kiyaye lokacin haila, a kiyaye dubura. To an tabbatar da dai banda mazhaba guda ɗaya ta Hanafiya, dukkan mazhabobi sun yadda za a yi musu hukunci, ko dai hukuncin zina ɗin a bambanta tsakanin wanda ya aure da wanda bai taɓa yin aure ba, ko hukuncin kisa ɗin kamar yadda hadisin da na fara karantawa ya faɗi, sun tabbatar da wannan za a yi. To amma Hanafiya sun ce a ɗaure mutumin kada ya sake fitowa, a ɗaure shi, domin wallazani yatiyani ha minkum fa'azuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma inna Allaha kana tawwabar rahima. To a ɗaure su ɗauri na har abada. Wannan hukunci na Imam Abu Hanifa kenan. Shi a ganinsa tunda waɗansu sun ce akwai hadisin kisa, wasu sun ce a yi musu hukuncin zina, Wasu sun ce a jefo su daga sama su faɗo, to khilafa ta shigo kenan. In khilafa ta shigo, akan kauda haddi ai wani wanda ba shi ba, idan huɗu da bishi ba ta masala. Saboda haka yake daure masu liwaɗi har abada, daurin rai da rai. To mutane su nisanci irin wannan mummunan aiki, Allah ya kiyaye mu. Wajalna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mandudin musawwamatan inda rabbik wama hiya min az-zalimin biba'id.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أريكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Daga wannan kissa ta Annabi Ludu, ya Rasulullahi, za mu kissanta maka kissar Annabi Shu'aibu. Dama za mu faɗa maka kullum na qussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'ada wa ja'aka fi hadhihi al-haqq. Kissar Annabi Shu'aibu za a shiga, wato ainihin laifin mutanen Annabi Nuhu, kafirci da girman kai da rena waɗanda Allah ya girmama. Kafircin mutanen Annabi Hudu, kafirci da girman kai da ujubi, nuna tinƙaho cewa ba wanda ya kai ka Makka. Sai aka shigo kafircin mutanen Annabi Salihu na butulcewan ni'imomin Allah. Ga kafirci ga butulcewan ni'imomin Allah. Allah ya ba ku raƙumi daga gare shi kamar yadda kuka nema, ko da garinku gidan mutum 1,500 ne, raƙumin nan zai iya ba ku nono gaba ɗaya kyauta, ba sai kuke yi ba. Amma duka gaba ɗaya ku haɗa kai ku zo ku kashe wannan raƙumi, ku zalunci, an butulce wa niman Allah bayan kafirci. Sannan su mutanen Annabi Ludu kuma abin da yake laifinsu sha'awa ce ta yawa har ta wuce inda ake nemanta, har ta wuce mata ta komo kan dubura. To wannan kuma laifinsu ƙetare iyakan Allah ta wajen sha'awa. To yanzu kuma za mu shiga inda ake saɓon Allah da son kuɗi. Nan dai ana saɓon Allah da sha'awa, yanzu za mu shiga inda ake saɓon Allah da son kuɗi, son abin duniya bayan kafirci ɗin. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa la tanqusul mikyala wal mizan inni alaykum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Mun yi aika zuwa Madiyana, wanda muka aikan shine akhahum, dan uwansu Shu'aibu, shi muka aika. Shi Annabi Shu'aibu an aike shi wurin mutane iri biyu ne. An aike shi zuwa mutanen garinsu, an aike shi zuwa mutanen Laika. Idan ana faɗin Laika ba za a ce akhahum ba, in ana faɗin Madiyana sai a ce akhahum. A cikin suratu Shu'ara zaka ji kazzaba ashabu laikatal mursalin iz qala lahum Shu'aibu la tattaqun inni akhafu alaykum, har dai zuwa ƙarshe. An aike zuwa Madiyana da Laika, wato waɗansu garuruka ne a cikin rukukiya kamar kurmi hakan nan. To shi aka aike shi wajensu. Fa qala ya qaumi ibudullah, ko qala ya qaumi ibudullah, da ya je shi ma yadda yan uwansa annaba suke faɗi, shi ma haka din ya faɗa. Ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullah, ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku bauta kowa sai Allah, kar ku bauta wa dodo, ku bauta Allah shi kadai. Malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani Ubangiji, ba ku da wani Allah in ba wannan Allah da ya yi ku, yayi sama, yayi ƙasa, yayi komi, yayi kowa ba, shi kadai ne Ubangijinku. To duka annabawa dai abin da suke faɗi kenan. Annabi Nuhu haka ya faɗa, Annabi Hudu haka ya faɗa, Annabi Salihu haka ya faɗa, Annabi Ludu haka ya faɗa, Annabi Ibrahim haka yake, Annabi Ludu haka yake, ga kuma Annabi Shu'aibu ma abin da ya faɗi kenan, a bauta Allah shi kadai. Wannan shine asalin dukkan addini wanda bai taɓa canjawa ba tun da aka soma aika, tun daga Adam har zuwa ƙarshen duniya, ƙarshen annaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A bauta wa Allah, a kadaita shi. Ibadu akan caccanja, amma aqida ba ta canjawa. Tun tashin duniya, tun daga Adam har ƙarshen zamani, aqida guda ɗaya ce, Allah shi kadai ake bautawa, kuma ta hanyar wanda ya aiko. Wanda ya aiko nan, in annabi Adam ne, to ta hanyarsa za ka saurari labarin Allah da abin da Allah ya ce a yi da abin da Allah ya ce a bari. Wanda ya aiko nan, bayan ka kaɗaita shi, in annabi Nuhu ne haka, in annabi Hudu ne haka, har ka iso annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To aqidar dai guda ɗaya ce, amma abubuwan da Allah zai wajabta wa mutane na ku yi kaza ku bar kaza yana bambanta. Yaro daban ne, iya zama ɗan saurayi daban ne, iya zama saurayi daban ne, iya zama dattijo daban ne, iya zama tsoho daban ne, kuma yanayin yadda za a yi tafiyar da harkokinsa daban-daban ne, amma shi ɗin ne dai. Saboda haka ke ji Allah yana faɗi a wuri biyu Alƙur'ani, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun, suratul anbiya kenan. Yace wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun, suratul mu'minin kenan. To tun daga zamanin annabi Nuhu, annabi Adam, har aka ratso dukkan annabawan nan har zuwa annabi Muhammadu, duk al'umma guda ɗaya ce ta wajen aqida. Ta wajen aqida, ni kadai ne ubangijin ku, ubangijin kowa da kowa, komi da komi. Amma shari'a, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, kowanne an musu shari'ar su daban, hanyar ibadan da aka nuna musu daban. Wa ila madina akahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani Allah abun bautawa sai Allah shi kadai. Wala tanqusul mikyala wal mizan, ku daina zambatar mutane wajen au, kar ku riƙa zaluntar su, kuna rage musu abincinsu in sun kawo au. Wato idan mutane sun kawo kayansu na aunarwa na mudu, to suna da mudu babba da shi suke sari wajen aunarwa, ko suna da mudu ƙarami da shi suke aunarwa. Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wato idan za su auna ne wajen mutane sai su sa mudu mai kamfata, in za su aunar sai su sa ƙaramin mudu mai yafata. To duk Allah ya haramta wannan. Ku daina zaluntar mutane wajen kayan abincinsu na mudu, na aunawa da mudu wanda ake gane yawan abu. Wal mizan, ha kuma abin da ake gane nauyinsa, masu awu da sikeli su kuma yadda suke zaluncinsu, sukan ɓata lambobi ne, kamar yadda yanzu waɗansu suke yi a gidan mai, a ɓata lamba, ba za ta lambobin ba za su ba da mai fetur yadda shi lamba take bayarwa ba saboda zalunci. To duk wannan Allah ya hana. Ha kuma sikeli na gyaɗa ne, na hatsi ne, na auduga ne, na mene, a bashi dai ya zama yadda yake, yadda ya nuna nan a bashi, kar a dame shi. Mai saye wani sa'i sai su tokare da gwiwa, shi mutumin yana ganin lamba bai sani ba, shi mai sayarwa ya tokare da gwiwa ya rage nauyin kayan wannan mutumin. To duk da Allah ya hana wannan. Wala tanqusul mikyala wal mizan, kada ku rage awu na mudu, wal mizana da awu na sikeli. Inni alaikum bi khairin. Annabi Shu'aibu ya ce ni ina ganin Allah ya yi muku alheri, Allah ya ba ku lafiya, ya ba ku dukiya, ba sai kun zalunci mutane za ku samu abinci ba. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, kuma ina ji muku tsoro wannan irin abu da kuke yi na cutar jama'a, cutar bayin Allah. To ina ji muku tsoro azaba za ta zo muku ranan da ba wurin gudu, azaba ta kewaye mutum ba ta inda zai gudu ranan kiyama kenan, yawmin muhidin, ranan da ta kewaye kowa da kowa ba wurin gudu.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa ya qawmi awful mikyala wal mizana bil qisti wa la tabkhasu an-nas ashya'ahum wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin wa ma ana alaykum bihafiz. Muna karanta shi a wakafi ne. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, awful mikyala, ku cika mizan, ku cika awu na mudu, wal mizana, da awu wanda yake na sikeli. Da farko ya ce kar ku rage awu na mudu, kar ku rage awu na sikeli, na hayu kenan. Yanzu ko zai kawo shi da amru, awful mikyala, ku cika mudu na awu banda zamba, wal mizana, ku bar sikeli ya auna daidai, kada ku rage. Wala tabkhasu an-nas ashiya'ahum, kada ku rage wa mutane kayan su, ku zalunce su. Wala ta'saw fil ardi mufsidin, kada ku zamo masu ɓanna a bayan ƙasa, kuna yin ɓanna a bayan ƙasa. Arfu tafsir.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin wama ana alaikum bihafiz. In kuna zambatar mutane ne don wani abu ya saura ku ƙara akan dukiyarku, shi yasa kuke zambatar mutane, ai abin da zai saura na wajen Allah ya fi muku abin da zai saura na mutane wanda za ku zalunce shi, za ku zalunce su. Baqi wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban. Abinda Allah zai ajiye muku wanda zai saura muku bayan kun mutu ya fi muku abin da za ku rage ya saura na cikin kayan mutane. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minina, in dai kun yi imani. Duk waɗannan laifuka da gafararsu da zamowansu laifi, sai mutum ya zama musulmi tukuna. Sai mutum ya zama musulmi ne ake ce masa kaza ba kyau, kaza ba kyau, kai kaza kada kai kaza, kai kaza kada kai kaza, kuma daga baya ka riƙe tuba, ka riƙe istighfari, sai mutum ya zama musulmi tukuna. To in kun zama musulmi, kun zama mu'minai, ku yarda da abin da Allah zai ba ku nasa ya fi abin da za ku zalunta na mutane, in kuntum mu'minin. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Ni dai iyakan nawa isar da aikan Allah, ba zan bi ku kowace kasuwa in ga kowa yadda zai yi ba, amma Allah na tare da ku yana kallon ku.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا وأن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. Sai suka kalle shi suka ce ya Shu'aibu, ba tare da wani girmamawa ba, ya Shu'aibu, waɗannan irin maganganu da kake faɗa kan sallar taka da kake yawan yi ita ce ta gaya maka ka gaya mana irin waɗannan maganganu? Ka san ko mumini yawan sallah gare shi, balle wali balle annabi. Sallar taka da kake yawan yi ita ce take umurtarka ka faɗa mana irin waɗannan maganganu? A salawatuka tamuruka, sallolin da kake yi su ne suke umurtarka ka gaya mana an naturka mu bar ma ya abudu aba'una, mu bar bautan abin da iyayenmu suke bautawa, wa an naf'ala fi amwalina ma nasha, kuma wai dukiya tamu ce ta kanmu, wai sai ka nuna mana yadda za mu yi, ba za ka bar mu yadda muka ga dama ba. Sallar ta ce take gaya maka kai mana haka? Innaka la antal halimur rashid. Amma sannu sannunka, wato kai ka fi kowa hankali kenan, sannu ka fi kowa ganewa, sannu wato sun yi masa ba'a. Innaka kai ɗin nan la'anta, wallahi kai ne alhalimu, mutumin kirki, mai ilimi, mai haƙuri, masani, Ar-Rashidu wanda ya sanin kowane abu daidai. Wai suna yi masa ba'a.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Wa ya qaumi قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Annabi Shu'aibu zai amsa, ya qaumi, ya ku mutane na da kuke cewa salloli na ne suke mini umurnin in gaya muku irin waɗannan maganganu, ku bar bautan dodanni, ku a cikin dukiyarku ga yadda ya kamata ku yi, ga yadda bai kamata ku yi ba, ba salloli na ne suke gaya mini wannan ba. Ina da hujja daga Allah, shine ya aiko ni in gaya muku wannan. In kuntu ala bayyinatin min rabbi, na tabbata da hujja daga Allah Ubangiji na, shi ya aiko ni nake gaya muku waɗannan abubuwa na aƙida da ibada da mu'amala. Domin maganan au da mizani ba ibada bace, ba aƙida bace, mu'amala ce tsakanin mutum da mutum. Harkokin addinin dama guda 25 ne. Akwai wanda yake cikin zuciya, Allah kaɗai ya sani, amma ana son mutum ya kafa shaida, shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan ya zauna maka a zuciya, ka tabbata baka da wani Ubangiji sai Allah, kuma ka tabbata annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, shi Allah ya aiko wajenka. Wannan shine aqida, shine zuciya. Kuma duk abin da annabi Muhammadu ya faɗi ka yarda, yana zuciyarka, ka yarda, baka musun komai. Wanda kake da ikon yi kana yi, wanda baka da iko kana tuba. Wannan shine aqida guda biyar ne. Shine in kace ka yarda da Allah, sai Allah ce to bismillah, ka yarda da Allah, atuna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa hulwi wa murri. Wannan biyar kenan. Idan ka yarda da Allah, to dole sai ka yarda da ka imani da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafan da ya saukar da ranar lahira da kaddara, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba. Biyar kenan. Wannan suna zuciyar kowane musulmi, aƙida kenan. Abin da kake ji mutane suna cewa wannan yana ɗariƙa, wannan ba yi, wai aƙida ta saba, jahilci ne. A duk musulmin duniya aƙida su ɗaya. Wai wannan yana ɗariƙa, wannan ba yi, shikenan aƙida ta saba, jahilci ne, bai san ma addini ba kenan. Ai duk musulmin duk duniya gaba ɗaya aƙida su ɗaya, shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wanda ya ce Allahnsa uku, kai kace naka ɗaya ne irin nawa, to aƙida ta saba. Wanda ya ce allolinsa suna da yawa, ba ɗaya ba ne irin nawa, to aƙida ta saba. Wanda ya ce a'a, Allah ma gabaki ɗaya shi a ganewansa babu shi, kaza ne yake yin kaza kaza ne, to aƙida ta saba. Amma duk musulmin duniya aƙidar su ɗaya ce, shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sai dai ka ce ra'ayi ya saba ko fahimta ta saba, amma aƙida ba ta saba tsakanin musulmi da musulmi. Ɗaya biyar kenan. Sannan sai ibada. Ibadun masu guda biyar ne, kamar yadda aƙida take guda biyar. Ibadun su ne sallah, zakka, azumi, haji. Hudun nan in sun samu, sai Allah ce to ahsin kama ahsanallahu ilayka. Yadda Allah ya kyauta maka, ya baka aqida mai kyau, ya baka ibadu guda hudun nan, kai ma kai wa'azi wa ƴan uwanka su dawo irinka, shine ake kiransa jihadi. Biyar kenan. Jihadin nan ana yi da baki, ana yi da kuɗi, ana yi da hali. In ya gagar arsa yadda za a yi ne ake ɗaukan makami. In wanda ake wa wa'azi ya ce ba nawa ba, kai ma sai na hana ka naka, to nan ka sai makami kenan. Biyar.
Aƙida biyar, ibada biyar. In an wuce nan, to sai mu'amala tsakanin mutum da mutum, wanda muka shigo yanzu ɗin nan. Mu'amala tsakanin mutum da mutum, akwai amanoni, akwai abin da kuɗi ke kawowa, saye da sayarwa, haya, duk da abin da kuɗi yake, ba ni kuɗi in baka kaza, ko ba ni kaza in baka kuɗi, ko yi mini kaza in baka kuɗi, mu'amala ce maliya. Daga nan sai aure da abin da aure ke jawowa. Daga nan sai husuma, daga nan sai shari'a, a je kotu. To waɗannan guda biyar su ne mu'amala tsakanin mutum da farko dai kowane aiki a ɗauki mutumin da ya cancanta a sa shi amana kenan. Sannan tsakaninka da kowa in amana ta yi ka cika amana. Sannan magana kuɗi ta shigo tsakanin mutum da mutum, wato ƙulli na ciniki da ƙulli na aure. Sannan in an yi jayayya cikin wannan a nemi dattawa a yi sulhu. In abun ya gagara a tafi ma'auni kotu. Biyar kenan, ana kiransu mu'amala. Ga biyar, ga biyar, ga biyar, 15, saura guda 10. Guda biyar su ne kafara, gyaran ɗan adam shi kansa da kansa ya yi laifi, amma hukuncin da za a yi masa ba kotu za a kai shi ba, za a gaya masa yadda zai yi ne je ya yi. Ka yi azumi 3, rantsuwa kenan, ka yi azumi 60, bata azumi, ka yi azumi 60, zihari ko wani abu mai kama da wannan. To wannan kafara ake kiran su ma nau'in su wajen biyar ne. To in an wuce nan biyar din, sai na gyaran ɗan adam shi kadai kenan, shi kadai, ba kuma a kotu ba, tsakaninsa da malamai. To daga nan sai kisasi ko haddi. Kisasi da haddi abu ɗaya ne, wani abu ne wanda zai fidda jini, wanda a musulunci ba yadda kowa ya yi singul ba, sai dai gwamnati. Duk abin da aka ce masa haddi ko kisasi, ma'anan haddi abin da Allah ce a yi, kamar Allah ya ce duk wanda ya rida a kashe shi, kaga bai kashe dan kowa ba, amma Allah ne ya ce a kashe shi, to wannan ana kiransa haddi. Ha kuma wanda za a jefe in ya ridda, ha kuma yanke hannun ɓarawo, to duk wannan ana kiransa haddi. Amma wani ya kashe wani, shaidu sun tabbatar, to wannan ana kiransa kisasi. Wani ya karya hannun wani, ya cire idon wani, shaidu sun tabbatar, ana kiransa kisasi. To wannan akwai abu ɗaya ne, amma akwai bambanci. In ya zama na Allah ɗin ne, idan an neme ka, shaidu sun tabbata, za a zartar da hukunci, sai ka fasa ɗaki ka gudu, ba a same ka ba sai bayan shekara 5, in ka dawo ba magana ta kare. In na Allah ne. Domin in ka dawo za a sake tada maganar ne, in an tada maganar ko wancan shaidu watakila sun mutu, wannan sun kaura, shikenan ka tsira kenan. In haddin na Allah ne. Amma in kisasi ne, ko shekara 20 kai a can ka dawo, ai ya dawo, wannan dai ya mutu, amma ai ga ɗansa, to magana ta tashi sai an rama. To wayannan su ne ake kiransu Islam gaba ɗaya: aƙida guda biyar, ibada guda biyar, mu'amala guda biyar, kafara guda biyar, haddi wato ko kisasi su ma guda biyar. To yanzu mun shiga cikin maganan, tun daga maganan liwaɗi an shiga maganan haddi, to yanzu an shiga maganan mu'amala tsakanin mutum da mutum. Kar a cuci kowanne ne, a yi masa daidai, kar a zalunci wani. Wala tanqusul mikyala wal mizan, inni alaikum bi khairin wa inni akhafu alaikum azab, har zuwa asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi. Shin ina tambaye ku, wannan abin da nake faɗa, in na ce muku Allah ne ya aiko ni da hujja in faɗa muku fa, ba wasu salloli na ba. Maganan kuɗi da kuke yi, ku kaɗai ne masu dukiya? Ni ma na da dukiya. Ba ku kaɗai ne masu dukiya balle ku ce ni mataurci ne na matsa muku. Ni ma ina dukiyar, Allah ya bani, na gode masa, kuma halal ce. In kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasanan. Malamai sun ce inda aka ce wa tawaso bil haqqi wa tawaso bis sabri, akwai wani wa'azi wanda malamai ne suke yi, akwai wani wa'azi kuma kowa danginsa ne zai masa. Wato wa'azin da mai kuɗi zai wa mai kuɗi ɗan uwansa ya ji, in malami yayi ba zai ji masa ba.
Wa'azin da saurayi zai wa ɗan uwansa wa'azi ya ji, in malami ya tara samari musu wa'azi ba za su ji wannan ba. Wa'azin da mace za ta yi wa ƴar uwarta wa'azi ta ji, in malami ne ya mata wa'azi ba za ta yi wannan kamar yadda ƴar uwarta ba. Haka basarake ya fi jin maganar basarake ɗan uwansa, kowa da ya fi jin na ɗan uwansa. A cikin saboda haka ne yake, ai ba za ku nuna min dukiya ba, ni ma ina dukiyar. Wai an ce wata rana malam ya je wa'azi wajen Fulani masu shanu, yana musu wa'azi a kula da sallah, a kula da sallah, a kula da sallah. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, washe gari sai suka bashi sadakan dan bijimi. Suka bashi dan bijimi, yana tafiya, yana tafiya, zai komo gida. Can rana ta yi, sai igiyar ta bushe, sai bijimin ya ƙwace. Yana gudu malam yana gudu, yana gudu malam yana gudu, ba isa riga ba sai can bayan magariba. Ya ce, Modibbo, ka yi sallan azahar? Ya ce ina. Modibbo, ka yi sallan la'asar? Ya ce ina. Modibbo, ka yi magariba? Ya ce ina. Ya ce to Modibbo, kai ma naka guda ɗaya rana ɗaya hana ka sallah balle mu. To da wani mai shanu ne ya yi musu wa'azi sai su karɓa. Da wani mai shanu ne ya musu wa'azin sallar ba inda za su fita za su karɓa. Saboda haka watawaso bil haqqi watawaso bis sabri, kowa zai wa danginsa wa'azi. Mutumin da bai iya alwala ba, kai ka iya alwala, kai masa wa'azi. Amma kar mutum ya wuce gejinsa. Wa'azi kowane iri kam sai dai waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, sai malamai. Wa'azi ami sai malamai. Wa razaqani minhu rizqan hasanan, Allah ya mini arziki, arziki mai kyau wanda ba zalunci a ciki. Ni ma mai arziki ne, kar ku nuna mini arziki. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaykum an, abin da nake nuna muku ku yi kaza ku bar kaza ɗin nan, ni ma na umurci kaina, na hana kaina, sai da na hana kaina yi mummunan aiki kamun na hana muku mummunan aiki, sai da na sa kaina kyakkyawan aiki kamun na sa kaina kyakkyawan aiki. Wannan yana kama da wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wa aqimu wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Har zuwa atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Ya kamata wanda ake kiransu malamai su yi ƙoƙari duk abin da suke gaya wa mutane mai kyau su yi ƙoƙari su yi shi, duk abin da suke gaya wa mutane ba kyau su yi ƙoƙari su bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam daren da ya je Isra'i da Miraji, domin a daren ya yi yawo da yawa, ya je gurin Allah ya an sallame shi, ya dawo, an yawo da shi, ya yi kallon cikin aljanna, ya yawata cikin aljanna, an yawo da cikin wuta a rangadi, ya yawo, ya ga komai da komai. A cikin aljanna ne yake cewa, Umaru, na je na ga gidanka amma ban shiga ba. Yace me yana baka shiga ba? Ya Rasulullahi, na san kai kana da kishi. Yace ai ko zan yi kishi, ai ba zan maka kishi ba ya Rasulullahi. Yace na shiga gidan Jafaru, na ga Allah ya masa wata mace mai kyakkyawan leɓen baki, saboda Allah ya san yana son irin ta ne. To da ya je wuta kuma ya ce sai na ga waɗansu mutane ana sa almakashi ana yanke fatun bakin su, da an yanke ya zube sai kuma ya sake fitowa, a sake yankewa, sake fitowa, a sake yankewa. Na tambaye Jibril ce waɗannan fa me suka yi? Aka ce malamai ne wanda suke wa mutane wa'azi, su ba sa wazantuwa. Abin da suke faɗa mutane su yi ba sa yi, abin da suke faɗa mutane su bari ba sa bari. To su ne wannan abu yake samun su. Lallai yan uwa irin wanda ake kira mu malamai ɗin nan mu mai da hankali, mu ta ƙoƙari kar irin wannan abu ya samu. Ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasanan wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaykum an. In uridu, abin da nake so, ba abin da nake so da ku illa lislah, sai in gyara ku tsakaninku da Allah, in gyara, ba ku bauta komai sai Allah, na gyara tsakaninku da Allah kenan. Kuma in gyara tsakaninku da bayin Allah, ba ku zalunta kowa, na gyara halinku, in gyara tsakaninku da Allah, in gyara tsakaninku da bayin Allah, abin da nake nema kenan. In uridu illa al-islaha mastata'at Matukan iko na nake yin wannan. Dama addinin gaba ɗaya tun daga farkonsa har ƙarshensa abin da ake nema abu biyu ne, kamar yadda farkon sallah ke cewa Allahu akbar, na jefar da komai na koma wajen Allah shi kadai, shine ma'anar Allahu akbar, na jefar da komi na koma wajen Allah shi kadai, farkon sallah kenan. To sai ka gama sallah sai Allah ya tambaye ka ce na ji daɗin ibadarka na gode, amma fa in ka tafi ka cuci bayi na zan biya bashi da ibadarka, ya za ka zauna da bayin nawa? Sai ka ce annabi dai assalamu alaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi, kaifa wa alaina, zan zauna da kaina lafiya tunda Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, ba zan kashe kaina ba, la tuharrimu tayyibati ma halallahu lakum, ba za haramta kaina abu mai daɗi ba wanda Allah ya halatta. To sauran bayi na salihai fa, sai ka ce wala ibadillahi salihina, na ji. To sauran bayin ba wanda ba salihai ba fa, sai ka ce ta dama assalamu alaikum wa rahmatullahi, ta hagun ka ce assalamu alaikum. Kowa da mutumin kirkin da wanda ba nake duk zan zauna da su lafiya. Allah ce to yanzu kan zan ajiye maka ladan ka lafiya lau. Tsakaninka da Allah Allahu akbar, tsakaninka da bayin Allah assalamu alaikum. Amma kai wa Allah ibada, ka zagi wannan, kai wannan ƙarya, kai wannan kazab, ka ci kuɗin wannan, ka daki wannan, kowa yana jiran ka lahira za a biya shi. A kwashe dukkan ladan ka a biya bashi da shi, a tara maka alhaki a jefa ka a wuta in baka zauna lafiya da bayin Allah ba. Saboda haka Annabi Shu'aibu yake cewa ni nufi na in gyara tsakaninku da Allah, kada ku bauta kowa sai shi, in gyara tsakaninku da bayin Allah, ku yi kyakkyawar mu'amala, babu zalunci, la darar wala dirara, ba zai yadda a cuce ku ba, ba zai yadda ku cuci wani ba. Masalatu gurgudun matukan iko na, ba ma tawfiqi illa billah. Amma duka wannan abin da nake yi na kiran ku zuwa ga Allah, in gyara ku wajen Allah da gyara tsakaninku da bayin Allah, duk bana inda nake neman muwafaka da taimako wurin Allah ne. Allah ne nake neman ya mini muwafaka, ya bani taimakonsa in samu biyan wannan buƙata ta gyaran ku tsakaninku da Allah da gyaran ku tsakaninku da junanku. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara, wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi ne zan koma. Maganar tawakkali ɗin nan duk gabaki da annaba kowanne sai ya ambaci wannan, duk annaba sun ambaci wannan maganar na dogara da Allah ɗin nan.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mislu ma asaba qauma nuhin aw qauma hudin aw qauma salih wama qaumu lutin minkum biba'id. Wa ya qaumi, wato waɗannan irin maganganu da Annabi Shu'aibu yake faɗi tun daga ila Madina kham Shu'aiban qala ya qaumi billaha har zuwa ƙarshe, annabi yake masa kirari, ya ce wannan annabi ya iya huɗu ba, khadibul anbiya'i annabi yake kiransa khadibul anbiya'i, mutum ne mai iya huɗu ba, kaji abu yadda yake jero magana, ya qaumi, ya ku mutane, ya kaza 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 kaza, ya ku mutane, ya kaza kaza kaza. La yajimannakum shiqaqiya, saba mini da kuke yi kar ya ɗauke ku ya ɗora ku, lajimannakum shiqaqiya, saba mini kada ya ɗora ku akan laifi ku zama masu laifi, an yusibakum mislu ma asaba qauma nuhin, har laifinku ya zama ya jawo muku musiba irin wadda ta sa mutanen annabi Nuhu, aw qauma hudin, ko wadda ta sa mutanen annabi Hudu, aw qauma salihin, ko mutanen ko ku kafiran Annabi Salihu. Ina ji muku tsoro saba mini da kuke yi ɗin nan kar ya ja muku laifi, babban laifi wanda zai ja abin da ya sa mutanen annabi Nuhu da annabi Hudu da Annabi Salihu ya same ku. Wa ma qaumu ludin minkum bi ba'id, kuma mutanen Annabi Ludu kam ba sai an nanata muku ba, ga garin su nan kusa da garin ku, domin an tashi Madina, in an tashi Makka, in an bi ta hanyar Madina ne za ta da Hijir, wato za ta da garurukan Annabi Ludu kamun aje Sham.
Saboda haka annabi ke cewa su kam garin su ai ba nesa yake da ku ba, kuma zamanin da aka halakar da su baya nesa kamar su zamanin annabi Nuhu da annabi Hudu, zamani ne manesanci tsakaninku da su. Kuma Annabi Ludu kam garinku da su ba nisa, tsakanin zamaninku da zamanin su ba nisa. Wa ma qawmu ludin minkum bi ba'id. Haka Annabi Shu'aibu yake gaya wa mutanen Madiyana da mutanen Laika. To Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu, da malamu da malamu da Allah saka shi wannan mu da alheri. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wanda suke neman addu'a wurin mu Allah ya biya bukatun su. Allah ya kiyaye mu dukkan sharruka, Allah ya kiyaye ƙasar mu, Allah ya kiyaye mu dukkan sharruka. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ɗaukaka musulunci ya karya kafirci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.